Tabbas gaskiya akwai gagarumin matsala. Shin kuna sane da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Najeriya? Shin kuna sane da shirye-shiryen da ƙasar Najeriya take yi akan ƙasar Nijar? Shin kuna sane da shirye-shiryen da ƙasar wato Canada take yi akan ƙasar Nijar? Shin kuna sane da shirye-shiryen da ƙasar wato Germany take yi akan ƙasar Nijar? Shin kuna sane da shirye-shiryen da ƙasar America take yi wato akan ƙasar Nijar? Sannan kuna sane da shirye-shiryen da wato ƙasar wato Sudan take yi akan ƙasar Nijar? Sannan kuna sane da shirye-shiryen da ƙasar wato Libya take yi akan ƙasar Nijar? Musamman ma ƙasar Najeriya, kuma musamman ma idan aka ƙara turawa da al'amuran zuwa ƙasar wato Faransa. Tabbas a yanzu yanzu muka samu wasu mummunan labarai dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin wato ƙasar wato Nijar da kuma ƙasar wato Faransa, inda wasu da ake cewa wato Faransa ita ce ta ziga wato ƙasar Nijar har take aiwata wannan abubuwa ko kuma take yin abubuwan da ake yi a yanzu. Idan ba ku manta ba, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya baki ɗaya, wato ko kuma mu ce wato hukumar ECOWAS, ko kuma mu fito ɓaro-ɓaro mu ce wato hukuma ta wato gwamnati mai zaman kanta wacce ta kafa doka kan cewa ba ta yadda a yi wa shugaban ƙasa juyin mulki ba, a yanzu ta juya makaman yaƙinta, inda ta ƙara wallafa wasu abubuwa dangane da yadda za a yi a tashi ƙasar Nijar baki ɗaya. Wasu da suna ta cece kuce, wasu da suna tunanin cewa idan aka yi hakan kamar za a samu gagarumar matsala. Bisa zama da aka yi da wasu ƙasashe, inda aka zauna da ƙasashe har kimanin ƙasashe bakwai, inda aka zauna da ƙasar wato Canada, aka zauna da ƙasar Germany, aka zauna da ƙasar Najeriya, aka zauna da ƙasar America, aka zauna da ƙasar wato Libya, aka zauna da ƙasar wato Sudan, aka zauna da ƙasar da kuma ƙasar wato Ghana. Wa'annan ƙasashe su ne wanda aka zauna da su, inda wasu ma suka ce akwai ƙasar Tanzania a ciki, inda aka zauna da su aka yi mutum ba don komai ba sai don magance wasu matsatsalu da suke yawo a cikin wato ƙasar ta Nijar. Wasu ƙasashe da yawa, musamman ma wato ƙasar Amerika da kuma wato ƙasar Canada, sun ce a yaƙi ƙasar Nijar tashin farko, inda wasu ƙasashen suka ce ai ba a nan matsalar take ba. Matsalar faɗa ne tsakanin wato shugaban ƙasar da kuma wato shugaban ƙasashe. Idan aka ce za a yaƙe ta, akwai gagarumin matsala, matsalar za ta iya haifuwa har wato a taɓa talakawan ƙasashen. Inda wasu da sun tabbatar da cewa talakawan suna cikin wani yanayi, inda har yanzu mafi yawancin talakawan wato Nijar ba sa cikin kwanciyar hankali, inda wasu da yawa suna zargin cewa a koda yaushe za a iya kai wato ƙasar wato Nijar hari, inda kuma idan aka kai mata harin za a iya samun matsala, musamman ma kamar inda ƙasar Rasha take cewa akwai wani nukiliya wanda za ta bayar, idan aka bayar, idan aka harba shi za a iya tashin wato ƙasar ta Nijar, inda suke wasu ma suke cewa za a iya tashin rabin ƙasar, wasu kuma suke cewa za a iya tashin ƙasar ma gabaki ɗaya nukiliya guda ɗaya. Inda wasu da suna matuƙar mamaki akan hakan, shin ya za a yi nukiliya guda ɗaya ta yi wannan aiki? Wasu kuma ba sa mamaki domin sun riga sun san aikinta. Wasu sun fara tunanin cewa ya kamata a ce a tashi ƙasar, wasu kuma suke cewa a'a, hakan ba zai yiwu ba, domin me? Ai akwai talakawa waɗanda su ma ba a san ransu aka yi hakan ba, wasu kuma a san ransu aka yi, sai dai kuma ai ba su suka yi ba. Wa'innan maganganun suna ta yawa. An yanke hukunci inda aka ga cewa ya kamata a ce a yi wasu abubuwa da ya kamata a kan ƙasashen, domin abubuwa akan ƙasashen shine zai ba da dama wajen magance wasu matsaltsalu da suke gudana a cikin ƙasashen. Shine kamar turo wato sojoji kaɗan daga ciki domin su shigo ƙasar su baiwa shugaban ƙasar wani notice ko wasu adadin kwanaki, su bashi, kamar inda wasu suka ce 24 hours za a bashi, wato adadin kwana ɗaya kacal. Wasu kuma suka ce a'a, kwana 2 za a bashi, wasu kuma suka ce a'a, sati guda za a bashi. A bashi wannan takaitaccen lokaci ya sauka da kansa ya mayar da Muhammadu Bazoum kan kujerar mulkinsa ko kuma a yaƙe shi. Wasu kuma suka ce a'a, ai soja ne yana da taurin kai. Kuma da aka yi waiwaye ta wasu ɓangarorika a cikin sojojin na Nijar ɗin, aka ga cewa shugaban ƙasar Nijar ɗin abin da yake yi shi kawai raba ministoci ma yake yi a cikin ƙasar ta shi, ba ma ta ƙasashen yake yi ba, ma'ana ba ma ta yaƙin yake ba, wato shi alamu ma hankalinsa a kwance yake, kuma wato bai ma ɗauki ƙasashen a bakin komai ba. Ya nuna cewa shi namiji ne shi, kuma shi tsayayyen soja ne shi, kuma babu wani ɗa namiji da ya isa ce zai shigo ya taka shi ko kuma ya ce zai mishi hawan wato hawan ƙawara. Inda shugaban ƙasar Nijar ɗin mutane da sun yi matuƙar farin ciki da abubuwan da suke, musamman ma wato mazauna ƙasar Nijar ɗin. Wasu sun ce Muhammadu Bazoum shine ba shi da gaskiya har ya janyo aka yi mishi wannan juyin mulki. Wasu kuma da yawa sun ce Muhammadu Bazoum yana da gaskiya, gaskiyarsa ce ma ta sa aka yi mishi wannan abu. Bisa technology da aka duba aka ga cewa Muhammadu Bazoum yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo ci gaba.
Cikin ƙasar Nijar suka sa ta ci gaba a cikin ƙanƙanin lokaci. Wasu kuma sun ce babu wani zancen ci gaba, Muhammadu Bazoum babu abin da ya kawo ƙasar Nijar sai lalata ta da taɓarɓara ta da kuma wulaƙanta ta, sai rahin ci gaba da ƙasƙantar da ƙasar da yi. Wasu kuma sun ce ya kawo ci gaba daban-daban kuma ya kawo abubuwan da suka kawo wato ci gaba a cikin ƙasar Nijar ɗin. Maganganun suna da yawa kuma rahotannin suna da yawa. Har yanzu dai akwai cece kuce da suke ta yawo a cikin wato ƙasashe daban-daban. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin wasu abubuwa da suka shafi ɓangaren siyasar duniya baki ɗaya, ba iya Najeriya ko kuma na Nijar ba ko Amerika.